Wato wannan sirri shine sirrin wato spiritual benefits for increase livelihood. Wato wannan sirri yana ƙunshe da arwah, wato ruhaniya da ake cewa ruhaniya. Su kuma kamar su ne wanda suke amin amin a bisa addu'o'i da ake yi. So su idan suka halarci guri, to akan sami wato saurin biyan buƙata saboda amin amin ɗin da za su yi maka a bisa addu'o'inka. So hadisai sun tabbatar da halartar su, kuma mala'iku ne. Inna lillahi mala'ikatan yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikri. Akwai mala'iku na musamman wanda suke kewayawa ta farko suna neman ma'abota zikiri. So sanda ka zauna za ka ja wata aya ko wani suna na Allah ko mene, to ana son halartar su. To su ko in suka zo, abin da suke yi amin amin suke yi a bisa addu'ar, kuma gurin zai ƙara albarka, sai ka ga ijaba ta fi sauri. Kuma bayan ka gama zikirin ko kun gama zikirin, sai su je su kai rahoto wurin Ubangiji tare da Allah ya san me ake. So su ne arwah, yauwa, su ne a ilimi kenan na shari'a. To suna da kamar shurut haka, kaman misali ƙanshi, suna son ƙanshi kuma ba su son wari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam. Mala'iku suna cutuwa daga abin da 'yan adam suke cutuwa da shi. Yadda ɗan adam bai son wari, yana cutuwa da wari, haka suma mala'iku. To shi sa ake son sa turare a jiki ka shafa, sannan kuma ka kunna na hayaƙi da shauransu. So kuma kana so ka ƙara wa abin ƙarfi, sai ka samu sa'a kenan. Misali wannan aikin za ka yi shi, sai ka lalubo sa'an Jupiter. Jupiter wato Mushtari kenan. Sa'o'in nan kamar yadda awa awa yake kewayawa na agogo, to akwai agogon kawakibus sayyara, kamar yadda akwai agogon wato horoscope kenan. Yauwa, kowanne da irin yadda tsarin tafiyarsa yake. So yana da kyau mu san haka. To a lokacin da za ka yi aikin, sai ka lalubi agogon kawakibus sayyara. Wato suna cewa planet ko su ne planet. To sai ka lalubo agogon nan, sai ka ga Jupiter yaushe zai shiga a rana. To in son samu ne ka yi aikin dan ka ƙara mai ƙarfi. Idan ka so kuma za ka iya yi kowane lokaci. Aikin dai ana so a yi shi ko kwana 3. In ka yi shi kwana 11 kuma a jere kake, to za ka ga abin mamaki. Ga yadda aikin yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko in ka zauna za ka yi wa annabi salati ƙafa 19 kowane iri, sai ka yi istighfari 100, sai ka karanta iza waƙa ƙafa 3. Yawwa, to sai ka karanta wannan addu'ar: bismillahi ma sha Allahu la yusuqul khaira illa Allah, bismillahi ma sha Allahu la yusrifu su'a illa Allah, bismillahi ma sha Allahu ma kana min ni'matin fa min Allah, bismillahi ma sha Allahu la hawla wala quwwata illa billah. To sai ka karanta ta wannan ƙafa ɗaya. Bayan ka yi salatin annabi 19, istighfari 100, iza waƙa ƙafa 3, wannan sai ka karanta ta ƙafa ɗaya. Ka gama na yau, sai gobe, sai jibi. Ana iya yin kwana 3 a bari, amma ana iya yin kwana 11 a jere don ka ga ƙarfin tasirin wannan aikin na spiritual benefit for increase livelihood, wato haɓaka arziki, haɓakar arziki. Allah ya datar da mu. Assalam.